رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu a Sunan Tirmizi, muna cikin Kitabun Rada. Za mu tashi a babi na huɗu, wanda babu ma ja a fi shahadatul mar'atul wahidati fi rada. حدثنا علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن عبد الله بن مليكة قال: حدثني عبيد بن أبي مريم عن عقبة بن الحارث قال: وسمعته من عقبة، ولكني لحديث عبيد أحفظ. قال: تزوجت امرأة، فجاءتنا امرأة سوداء فقالت: إني قد أرضعتكما. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: تزوجت فلانة بنت فلان، فجاءتنا امرأة سوداء فقالت: إني قد أرضعتكما، وهي كاذبة. قال: فأعرض عني. قال: فأتيته من قبل وجهه فأعرض عني بوجهه، فقلت: إنها كاذبة. قال: وكيف بها وقد زعمت أنها قد أرضعتكما؟ دعها عنك. Wannan hadisi zai mana magana akan, tunda muna magana ne akan babin shayarwa. Duk lokacin da, kamar yadda karatu ya gabata, mun san cewa duk matar da ta shayar da mutum, to tana a matsayin mahaifiyar shi ne, kuma ta haramta gare shi kamar yadda mahaifiyar shi da ta haife shi ta haramta a gare shi. To kenan idan wata ɗiyatta wadda ta haifa ko wadda ta shayar ta zama ‘yar uwar wannan mutumin da ta shayar. An fahimta? Wannan hadisin ya zo da maganar tunda idan an samu shayarwa ana samun haramcin auratayya tsakani. To amma ta ya ake tabbatar da an shayar ɗin? A nan sai yana kama da babin shaida, wannan babin, amma shaida a cikin shayarwa. Shi ko daman shaida ana yin shi ne a cikin abin da bai bayyana a fili ba. To wannan hadisin sai yake karanta mana cewa wani sahabi ya auri wata mata, sai wata tsohuwa ta zo ta same su, ta ce, "Kai, wannan matar da ka aura na taɓa shayar da ita." Don haka kenan mi ɗin shi ce? Ya auri ‘yar uwar shi kenan ta shayarwa. To amma kuma bayan wurinta bai ji a wurin kowa ba. Shin za a iya ɗaukar shaidar mata guda ɗaya a matsala irin wannan muhimmiya? Shine hadisin zai kai mu zuwa gare shi. Ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan shaidar cewa ya je ya rabu da wannan matar. To amma a haƙiƙa, farko ina sharhin hadisin kafin mu zo fasarar shi ne. Farko, da ta zo ta faɗa masa, a wasu ruwayoyin da ta faɗa masa cewa matar da ka aura na shayar da ita, kuma kai ma na shayar da kai, sai ce shi bai yadda ba saboda ba wani shaida. Ƙarshe har aikawa ya yi gidan iyayen matar a tambaye su cewa sun san wance ta taɓa wa matar shi wance nono, suka ce ba su da labari. Shi ne dalilin da a wannan hadisin da ya zo yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata tsohuwa ta zo ta ce inni qad arda'atu kuma, sai ce wahiya kaziba, saboda bata samu shaida daga wurin kowa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to amma tunda tace ta shayar da ku, kai kuma me kake jira? Ka je ka rabu da matan kawai. Sai je rabu da matar. To a nan wannan hadisin, kamar yadda zai faɗa, da yawa daga cikin malamai faƙihai tun zamanin sahabbai, abin da ya biyo baya, ba sa aiki da wannan hadisin. Dalili kuwa, an yi ta maganganu. Ya kamata daman mu san cewa duk lokacin da aka ce ga hadisi, yana daga abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi, musamman a wannan zamanin da zaka ji mutum ya zo ya iske al'ummar musulmi sun gada daga wajen malamansu da malaman malamansu mas'ala kaza kaza ne.
Wata rana kawai yana karatu sai je ci karo da wani hadisi wanda hadisin ya saba da abin da iske malaman nan suna kai, sai ya zo yana ce ai duk malaman nan sun saba wa hadisi, don haka shi zai koma wa hadisi ya kyala maganan malamai. To amma ya kamata ya san cewa duk lokacin da kaga malamai an kawo hadisi sun yi maganganu a kai, to akwai dalilan yin magana ɗin. Alal aƙalli ƙila wannan hadisin ya ci karo da wani asali da aka samu daga dalilan da suka fi wannan hadisin ƙarfi. To dalilin da ya sa malamai suka kalli wannan hadisin suka yi maganganu a kai, suka ce shi dai wannan maganar shaida ne, ita kuma shaida abin da aka koyar mana a addini, namiji ko da mutum namiji ne ba mace ba, mun san kuma shaidar mace biyu a namiji ɗaya, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga shaidan mutum biyu a matsayin ta mace ɗaya. To a musulunci namiji ma da shaidan shi ɗaya daidai take ta mace biyu, namiji ɗaya baya shaida. Haka ne? Namiji ɗaya sai dai in an haɗa da rantsuwa, amma namiji ɗaya shaida baya yi. Haka ne? To sai suka ce idan har namiji ɗaya, duk abin da muka samu na dalilai na Ƙur'ani da sunna sun tabbatar shaida tana farawa daga mutum biyu ne, ko da mazaje ne. To ta yaya za a yi kuma yau a zo a ce wata mace ƙwara ɗaya ta ba da shaida a wata mas'ala irin wannan kuma a yi itibarin wannan shaidar? Sai suke ganin a'a, in an yi haka an saba da wancan asalin. To amma ya kuma za su yi da hadisin, tun daga shi hadisin ya tabbata? Sai suka yi maganganu. Daga ciki akwai al'imamu Malik da wasu daga cikin sahabbai ma, da wasu daga cikin malaman mazhaba irin su Ibn Qasim, sun ce shaidar mace ɗaya a abin da ya shafi shayarwa ba za a ansa ba, amma za a iya ansa shaidar mace biyu. Da a ce mata biyu ne suka zo suka yi shaida, suka ce, "E, ni ma ina shaida wance ta shayar da shi," shikenan sai a ɗauka. Al'imam Maliku da waɗanda suka tafi akan wannan fahimta suka ce dalili, shaida a cikin shayarwa za su mata hukunci akan shaida a cikin cinikayya. Shaida a cinikayya, Ƙur'ani ya tabbatar, wastashidu shahidaini min rijalikum, shaida mutum biyu. Sai suka ce abin da yasa a fahimta, suka ce abin da yasa aka ce mutum biyu su yi shaida a kasuwanci, saboda mafi yawan harkokin kasuwanci da cinikayya maza ne suke yi. Shi yasa aka ce in ba a samu namiji guda biyu ba sai namiji ɗaya, to a nemo masa mace biyu sai su zama mazaunin namiji ɗaya, saboda su harkar ba ta soce. Shi yasa har Alqur'ani ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Abin da yasa aka ce biyu su zo, saboda kila za ta iya mantawa dan ba harkar ta bace, ɗayar sai ta tuna mata. Sai ce to tunda abin da ya shafi harkar shayarwa su ita kuma harka ce ta mata, to ashe a nan za a iya ɗaukar shaidar mata guda biyu, shikenan sun isa su ba da shaida. Al'imamu Shafi'i da wasu daga cikin malaman mazhabar Malikiya ɗin har wa yau sai suka ce a'a, ba ma za a amshi shaidar mace ba a nan sai in ta kai mace huɗu, saboda Ƙur'ani ya tabbatar mana duk mace ɗaya a maza, duk mace biyu a namiji ɗaya take. Don haka shi kuma aƙallin shaida a irin wannan matsalar shaidu biyu maza. To tunda ba a samu maza ba sai mata, biyu a ɗaya, biyu a ɗaya, don haka sai an kawo mace huɗu. To wasu malamai suka ce wannan shine fahimtar su. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya amsa shaidan mace ɗaya ɗin tun daga hadisi. Dan me za ku yi ta kiyasi kuna ta wani ijtihadi bayan ga hadisi? Hadisi ya tabbatar, ga hadisi an samu a babin. Wannan kaulin shine kaulin irin su al-Imam Abu Hanifata, yake cewa tunda an samu hadisi to kawai a ɗauka shaidar mace ɗaya a shayarwa tana iya wadatarwa. Kuma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi ma zamanin shi irin haka ta faru, ya kuma yi amfani da shaidar mace ɗaya. To da haka akwai kaulin malam da suka ce kawai a tafi akan wannan hadisin, tun daga hadisi kuma an tabbata hadisin nan ingantacce ne, ba da'ifi ba ne, to babu laifi za a yi amfani da shaidar mace ɗaya a aiki da hadisin. Amma sai na Umar a zamanin shi da aka zo masa da irin wannan matsalar, sai cewa to shi abin da yake gani ba zai yi hukunci da mijin ya rabu da matar ba dole.
In mijin da matar sun gamsu da kansu za su yi wara, su yi tsantseni gudun kar aje da gaske take, sai su ce to mun haƙura da auren. Ya ce ina goyon bayan su yi haka da kansu. Amma in sun ce ba su yadda ba, to ni ba zan tilasta su su rabu ba saboda shaidan mace ɗaya. Ya ce dalili kuwa, idan muka buɗe wannan ƙofar cewa mace ɗaya za ta iya ba da shaida akan aure kawai a ce shikenan ai hukunci a raba, sai ce to duk tsohuwar da ta ga wani auren da bai mata ba zuwa za ta yi ta je ta yi wannan abin ta ce yayi ita ma ta yi. Ya ce da haka ba za mu buɗe wannan ƙofar ba. In ma'auratan da kansu su ga ya kamata su rabu tana zuhan su yi wara'u su rabu, ya ce na goyi baya tun daga hadisi an samu. Amma dai a ce an mai da shi doka kawai da wata tsohuwa ta zo ta ce ai na shayar da kuku biyu, sai alkali ya ce to dole ku rabu. Sai na Umar ya ce matsala ce za a samu mai girma nan gaba, mata da yawa za su riƙa raba aure kawai da zarar bai musu ba. To a nan sai malamai suka ce to kwalkwalwar abin da za a yi umarni, za a ɗauki wannan hadisin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan matsalar ba umarni ba ne na dole, ya yi masa umarni ne na nadab shi uku ba cewa ka je ka rabu da ita. Dan rabuwa sun rabu, shi sahabin da ya zo suka yi haka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa da'aha anka, ka rabu da ita, ya rabu da ita din. To amma dai wannan kaulin na Sayyidina Umar, amma akwai a hakan sai wasu malamai suka ce to mas'alar ya kamata a kalle ta, yaushe ne matan nan ta zo ta ce ta shayar da su su duka, shi za a fara dubawa. Idan ta ce tun suna yara ta faɗa cewa wance fa da wane na taɓa shayar da su kafin magana auren su, sai labari ya watsa a gari, amma ba wani shaida sai ita kaɗai, amma a garin kowa yana da labari cewa wance da wane sun sha nonon wance. To da suka girma za su yi aure sai a yi amfani da wannan shaidan nata wanda an riga an san shi a gari ana yaɗawa, amma ita kaɗai ta faɗa, sai a ce kar ku yi. Sai aka ce amma bayan sun yi ta tako ta ce na shayar da kuku duka, to ba za a ɗauka ba. Amma in mijin ya ga dama, matar ta ga dama, sun ce to mun haƙura, mun gaskata ki tsohuwa, mun haƙura, shikenan ba wani abu. Amma dai in sun ce ba su yadda ba, ba wata doka ko wata shari'a da za ta tilasta musu dole sai wannan matar ta je ta nemo wasu shaidun da za su shaida, sannan kuma shaidun da ba za su anshi kuɗi ba, ba za a biya su su yi shaida ba. To wannan shine mas'ala a cikin wannan babin da al-Imam Tirmizi zai mana magana. Yace ga shi da hadisin da isnadin shi zuwa ga Uqba bin al-Harith. Abdullah bin Abi Mulaika ya ruwaice shi da ruwaya da isnadi kaman guda biyu, ya ruwaice shi da al-isnadul ali wan nazil ko, ya ce ya ji daga Abi Maryam, Abi Maryam ya ce masa ya ji daga Uquba, ɗaya kenan. Sai ce kuma na ma ji daga Uquba ɗin daga baya, shi Uquban da kanshi ma na ji a wurin shi. Sai ce ko da yake bayanin da na ji daga Abu Maryam ɗin na fi kiyaye shi fiye da bayanin da na ji daga shi kanshi mai mas'alar da kanta shine Uqbatu ibn al-Haris. Dan haka shi yasa sai yake amfani da isnadin da ya samu na daga Abu Maryam, ko da yake shine al-isnadun nazil ba fiye da wancan ko. To amma sai ce saboda ya fi kiyaye shi sai ya bar wancan al-isnadul ali din yake amfani da wannan isnadi din. Sai ce amma duk gurin biyu ya ji daga bakin wani wai ce masa Uquba kaza ya faru, shi ce kuma na ma ji daga bakin Uquba din. In ban manta ba dama a karatunmu na rana ta yau mun faɗa cewa Abdullahi ibn Abi Mulaika ɗin nan ya samu haɗuwa da sahabban manzan Allah har sahabi 30 ko, yana cewa adraktu salasina min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to shi wannan Uqbatu ibn al-Haris din ya ce tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata, faja'atna imra'atun sauda. To a nan imra'atun sauda kawai ba balarabiya ba kawai. Yace wata mace sai ta zo mana, faqalat, sai ta ce min inni arda'atu kuma, ni fa na shayar da kuku duka biyu. Sai uku wace ce wahiya kaziba, ko da ke ma ƙarya ne fa ba ta yi ba, abin da ta faɗan ba gaskiya ba ne ba. Menene dalilin shi na cewa ba gaskiya ba ne da ta faɗa? Yace shi bai da wannan labarin, ya tambayi matar ta ce wallahi ni dai ban da wannan labarin. Sai ya aika wajen iyayenta.
Kun san wance? Suka ce mun santa. Ta zo ta ce ta shayar da matata, ni ma ta shayar da ni. Kuna da labarin ta shayar da matata? Suka ce ba su da labari, iyayenta. Kaga ya samu dalilin da zai karyata ko? Shi ne dalilin shi na cewa wahiya kaziba. Ko da ke abin da ta faɗan ba gaskiya ba ne ba. Amma sai ya ce fa ataitin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo manzo Allah, fa qultu, na ce ya rasulullah, tazawwajtu fulanata binta fulanin, na auri wance dan diyar wani. Faja'atna imra'atun sauda fa qalat inni qad arda'tukuma wa hiya kadhiba. Sai wata mace ta zo ta ce ai ta shayar da ni da matata din, amma ba ya rasulullahi, na bincika fa ba da gaske ba ne ba fa, ba a yi ba fa. Kala, sai shi Uquba ya ce fa arada anni, sai manzo Allah ya kau da kai, ya kau bai ji ni ba. Fa ataituhu min qibali wajhihi, sai na sake zagayawa ta inda ya juya, na ƙara faɗa masa. Fa arada anni bi wajhihi, sai sake kau da kai. Fa qultu, ya ce da na ga ya sake kau da kai, sai na ce ya rasulullah, innaha kaziba, ba a yi ba fa abin nan take faɗa, ya rasulullah, ba fa a yi ba. Ƙala, sai annabi ce wa kaifa biha? To kai mamakin da kake wa, ya zaka ci gaba da zama da wannan matar? Wa qad za'amat, bayan wannan tsohuwar ta zo, annaha qad arda'at kuma, ta yi zargi, ta yi da'awa, ta ba da shaida cewa ta shayar da ku, ta ya zaka ci gaba da zama da matar wannan da ka aura? Da anka kawai ka je ka haƙura, kawai ka rabu da ita. To a nan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci da shaidar wannan matar. To duk malamai da suke ta maganganu a kai, suke ta gina hukunci a kai, sai suka ce wannan umarnin ba amur wujubin ba ne, amrun nadbin ne. Don haka ko kai abin ya faru da kai, za ka iya rabuwa da ita in ka so. In baka so ba, ka ce to wannan shaidar taki ta saba da asalola da yawa na shari'a, don haka ni ba zan ɗauki shaidar ki ba, in ma an je wurin alkali ba zai ɗauka ba, ka ci gaba da zama da matanka. Wasu malaman fiƙi suka ce ba ka yi laifin komai ba. Amma a kai wa alkali da wannan shaidar guda ɗaya ya ce na yi doka a raba auren, shi kuma bai da wannan hurumin, saboda wacce magana ta sai na Umar ya ce a ƙyale su kawai, in sun ga dama su rabu da kansu, in sun ga dama kuma su ci gaba da zama. Amma dai duk da haka kuma, duk da haka, dukkaninsu sun fi ganin arabun, amma ba a babin dole ba. Kaɗai inda wannan babin saɓaninsu zai yi ma mutum amfani, idan aka ga ya ci gaba da zama da matar, kar a zarge shi, yana da dalilin zama da ita kawai. Amma a rabun shi aka fi so, kuma alkali ba zai tilasta su ba. To wannan shine magana a wannan babi din. A wafil babi an Ibn Umar, a babin akwai hadisi ma na sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Qala Abu Musa, qala Abu Isa, sorry, Abu Isa al-Imam Tirmidhi ya ce hadithu Uqba ibn al-Harith hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin dai a ƙa'idoji na malaman hadisi, hadisi ne hasani ingantacce, kyakkyawan hadisi ne ingantacce. Wa qarrawa ghayru wahidin hadha al-haditha an ibn Abi Mulaika, kuma yana da mutaba'a, ba mutum ɗaya ba sun ruwaice shi daga shi Abdullahi ibn Abi Mulaika daga Uqbah ibn al-Harith, walam yadhkuru fihi an Ubayd ibn Maryam. Wato waɗansu Ubayd ibn Abi Maryam, waɗansu da suka ruwaito ba su yi ƙarin wancan isnadin ba, suna isƙaɗin wancan rawin, saboda tun da shi Abdullahi ibn Abi Mulaika ya jiyo daga Uqba, ya kuma ji daga wanda ya ji daga Uqba, ko da yake da kanshi ya ce ya fi kiyaye hadisin da ya ji daga wanda ya ji daga Uqba din. To shi yasa wasu ruwat din in sun ruwaito daga kan Abdullahi ibn Abi Mulaika, kawai sai su ce daga Uqba. To a nan babu inqida'i a hadisin, ko da an ji wani isnadi sai aka ji an ƙetare Ibn Abi Maryam, an ce kawai daga Abdullahi ibn Abi Mulaika daga Uquba, to karka ce hadisi ne munqadi, ba munqadi ba ne, saboda yana da isnadi guda biyu shi Abdullahi ibn Abi Mulaika, amma shi akan kanshi ya ce ya fi ruwaitarwa da isnadin Ibn Abi Maryam din. Walam yadhkuru fihi da'aha anka, a ruwayoyin ma kuma wannan da annabi ya ce da'aha anka ba su kawo shi ba, suna kawowa da wasu lafuzza daban-daban cewa ka rabu da ita, ba haka ba ne.
Annabi ya ce masa, akwai ruwan da yake cewa ka je ka sake ta, ka je ku rabu, ba ka ƙyale ta ba, ka je ku rabu. Duka dai alfaz, amma dai dukansu dilalar dai zuwa ga annabi ya anshi shaidar wannan matan guda ɗaya, ya ba su umarnin su raba aure ɗin. Duk da akwai wani daga cikin malamai da yake cewa to wai masu cewa wannan amru nadbin ne, shi a ka'ida, in ji wani malami daga cikin malamai, ya ce a ka'ida, yana zaton kamar al'imamu Shaukani ne, ya ce a ka'ida ta usul shi al'amuru yaqtadil wujuba, asali in an ce umarni to yana hukunta tilasci, sai idan an samu wata dilala ko wata ƙarina da ta yi sarfin shi daga wujubi, sai a maida shi amru nadbin ko wani a makamancin haka, ko amru ibahatin ko. Sai ce to a hadisin nan babu wani dalilin da za a dogara da shi a ce wai wannan ba amru wujubin ba ne. Da haka shi a wurin shi dole ne kawai in mace ɗaya ta zo ta yi wannan shaida, kawai dole ne a rabu. To amma gaskiya in ka kalli su dalilai, ba dole ba ne sai a cikin nassin, ana iya samu a wajen nassi su iya zuwa su determining hukunta wannan nassin, su canza masa matsayi daga amru wujubin zuwa amru nadbin ko amru ibahatin. So dalilan da aka samu da malaman fiqhun nan tun daga zamanin sahabbai suka ɗauka, dalilai ne da za su iya saukar da wannan umarnin daga wujubi zuwa ga nadab, in aka kalli ƙarfin dalilan da suka dogara da su wajen shigar da haɗa shi. Daman mun sani dai a ƙa'ida ko akwai hanyoyin da ake yi idan aka samu at-ta'arud bainal adilla. An samu wani dalili ya ce kaza, sai aka samu wani dalili kuma ya zo ya faɗi saɓanin wannan. Yanzu ayan Ƙur'ani ta tabbatar shaida daga mutum biyu take farawa. An fahimta? Malamai duk sai suka riƙe wannan. Har hadisan manzan Allah sun tabbatar shaida daga mutum biyu take farawa. Malamai suka riƙe wannan. Sai aka samu wani aiki yanzu gashi aikin zahirin shi ya nuna shaidar mutum ɗaya, mutum ɗaya ɗin mamace. Kaga a nan dai kai tsaye an samu ta'arud, cin karo tsakanin wannan dalilin da waɗancan dalilan. To mun sani akwai hanyoyin da malamai suke tabi don su warware wannan. Shin a cikin dalilan nan akwai wanda ya naskhin wani? Idan ba a samu nasko ba, sai a ƙara dubawa. To akwai farko dai in an duba nasko, idan ba a samu ba nasko, sai a ce to za a iya jam'in su. Idan za a iya jam'in su, suna cewa aljam'u aula min tarjih. Idan an rasa yadda za a yi jam'u, sai a biyo ɗurƙut tarjihi. Idan aka bi ɗurƙut tarjihi duk aka rasa yadda za a yi, sai a yi waƙafu. Duk biyun sai a daina amfani da su, tunda sun ci karo da juna, an rasa yadda za a iya ɗora wani akan wani, to malamai sai su yi waƙafu. To yana daga abin da yake rudar da mutane, za ka ci karo da wani hadisi ya ce a yi kaza, amma ga duk malamai ba sa aiki da shi. Kana rasa dalilin mai, kila akwai wani hadisin da ya ci karo da shi, kila da wannan din da wancan din ma sun tattara sun ce a daina aiki da su har a samu halli ko. To wannan dai daga dalilan da ina yawan maganan wannan, saboda zamanin da muke ciki yana buƙatar mutane su sanya za su riƙa ta'amuli da littattafan hadisai. Ba zai taɓa yiwuwa ba hankalinka ya baka kai tsoron Allahnka ya sa ba za ka iya saba zancen manzon Allah ba, amma ka riƙa tunanin al'imamu Maliku bai samu irin wannan tsoron Allah ba, don haka da gangam ya riƙa saba zancen manzon Allah. Wannan wani irin tunani ne? Sai na Umar, a ce annabi ya aikata kaza, sai ce a shi yana ganin kaza za a yi. Kai ka riƙa ganin cewa tsoron Allah ka fa ba zai barka ka saba manzon Allah ba, amma shi sai na Umar nashi tsoron Allah bai kai irin haka ba, don haka Umaru zai iya saba manzon Allah. Haba dan Allah, dole in dai fitira salima ce, daga radda kaji an ce annabi ya ce kaza, sai kaji an ce sai na Umar ko al'imamu Maliku ko wanda daga cikin magabata ya yi fatawa saɓanin wannan hadithin, to in fitira salima ce, tunani na farko da zai baka, kai ne baka fahimci hadisin ba, shikenan. Shi yasa ake cewa wani ya taɓa zuwa ya tambayi ɗaya daga cikin malamai wata fatawa, sai ce masa, in baka amsa da zancen hadisin daga manzan Allah ko in baka ansa da fahimtar al'imamu Maliku, fiqhu Imam Malik? Sai mai tambayar ya ce wa malamin, a'a, ka bani ansa da fatawan al'imamu Malik. Sai malamin ya shafi mamaki, ga zancen annabi Ka ce ka zaɓi na Maliku? Sai ce a'a, ba haka nake nufi ba. Sai ce idan na ce ka ban ansa da hadisi, abin da zai faru shine za ka ban amsa da hadisi a bisa fahimtar da kawa hadisin. Amma in ka ban amsa da magana Imamu Maliku, na san ka ban amsa da hadisin ne bisa fahimtar da Imamu Maliku yawa hadisin. To in ɗauki zancen manzan Allah bisa fahimtar Maliku, ai ya fiye mun da in ɗauki zancen manzan Allah bisa fahimtar ka kai, saboda Maliku zai fi ka fahimtar me annabi yake nufi. To wannan shine duk wanda kaga ya riƙe kaulin wannan a'imma din, kaji dalilin shi. Ba wai dan yana zargin suna saba annabi. Kai yanzu da zaka saba da su saboda wannan hadisin, sun san hadisin, kila ma Maliku ne ruwaito maka shi. Ƙarshe ma kenan ya fi ƙarfin a ce bai san hadisin ba. Kila ma kai yanzu da kake tunƙaho, Maliku ne ruwaito ma hadisin. Sai ka zo ka ce a'a, kai yanzu kawai ai an tsallake Maliku, Maliku ya saba wa annabi ne, dan haka kawai kai zaka ɗauna annabin. To kaga kenan wace fahimta kawa hadisin wadda ta kai ta Imam Maliku da za a bar tashi a bitaka? Kuma ko gobe abin da nake yawan faɗa, duk masu cewa a bar mazahib ɗin nan, a bar riko da magabatan nan, a koma wa sunna, sunna zalla, sunna sak, wato in ka tsaya kai tunani a hankalce, abin da zai faru, suna so su ƙara samar da wata mazhaba ne ƙari akan na baya. Saboda idan aka yi ta binsu akan yadda suka fahimci hadisin nan kaza ke nufi, za mu yi aiki da kaza, to an samar da ƙarin mazhaba. Ina yaro ina tunawa lokacin ina makarantar boko, na haɗu da wani malami a boko, sai yake so ya yi amfani da yarintata ya koya, ya ɗora ni akan wata aƙida daban saɓanin wadda nake da ita, na zo da ita daga gida. To Allah ya sa na ɗan daɗe ina da wayo, ban da karatu amma ina da wayo gaskiya. Sai yake ce mun, kaga wannan tijjaniyar da kake yi, kamata yi ka barta. Shi addini rarrabu wannan ta yi yawa, don haka ya kamata da wani tijjaniyan da wani mai yin abu kaza da wani mai yin abu kaza, duk a bari a zo a yi musulunci zalla. To tun da ni nake Tijjaniya, ni ne yake wa arzi, kaga yana so in bar tijjaniyan ne tukuna, in ya so in ya gaba da masu wancan aƙidar ban sani zai faɗa musu koko zolaya ta ne, yaudara ta yake so yayi. Sai na ce masa, gafata malam, kai yanzu rarrabuwar al'ummar musulmi tana damun ka? Ya ce sosai kuwa. Na ce kuma kana so kai maganin abun? Ya ce. Na ce to shawarar da zan baka, cikin ƙungiyoyin nan ka samu ɗaya ka shiga. In kai haka ka taimaka musulunci kai ci gaba da rabuwa. Sai ce bai gane ba. Na ce abin da yake yasa, na ce yanzu a garin nan naku ƙungiyoyin addini nawa ka sani? Sai ce mun huɗu. Akwai wance, akwai wance, akwai wance, akwai wance, zana hudun. Na ce to in kana so ka taimaki musulunci ya daina rabuwa, cikin hudun ka diba wadda ka nutsu da ita ka shiga. Dan in baka shiga ba, abin da zai faru, da Allah ya sa kai malamin addini, duk da kai ba malamin addini ba ne, da Allah ya sa kai malamin addini ne, sai ka zo ka ce mai ɗariƙar Tijjaniya ya barta, mai waccan ya barta, mai waccan ya barta, mai waccan ya barta, duka hudun kana kiransu duk su bar waɗannan su zo kawai a haɗu a musulunci. Na ce abin da zai faru, waɗancan hudun duk ba za a bari ba, sai dai wasu ne za su fahimce ka, sai su biyo ka akan fahimtar ka. Shekara kaɗan za ka ji kuma an muku suna. Don haka yanzu da ka iske ƙungiyoyin guda huɗu ne a garin, a ƙoƙarinka na haɗa su kame da su biyar. Na ce to don haka ka yi ƙoƙari kawai ka duba wadda ka nutsu da ita ka shiga. Abin da nake nufi, duk masu ce a bar mazhaba mazhaban nan, yanzu ba yawansu ba ne me yasa yanzu su ma musu suna? Su ma musu suna, kuma su ma sun zama wani fahimta mai zaman kanta, wata makaranta mai zaman kanta. Kaga ashe ƙara rabawa suke, sun dai ce ka daina bin Maliku ka zo ka bi mu ne, ka daina bin Imam Shafi ka zo ka bi mu ne. Dan haka lallai fahimtar da magabatan nan suka yi wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da imani cewa ba za su saba wa zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga gamba. Da ka dirrar da ka ji wani hadisi ya saba da wani aiki da malaman fiqh suke akai, to akwai dalili. Sai ce wal amalu ala hadha hadith inda ba'd ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ghairihim. Yace wannan ana aiki da wannan hadisin har yanzu, domin wasu ba'arin sahabban manzo Allah ciki, kamar yadda na faɗa, akwai Sayyidina Uthman yana aiki da wannan hadisin a wannan babin, tunda ya faru a zamanin shi, shi ma ya raba wani aure da irin shaidan mace ɗaya. Sai ce to shine aiki da aka sani akan wannan hadisin, wasu ba daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi da wasunsu. Ajazu shahadatul mar'atil wahidati fi rada'i, su suna ganin za su iya zartar da shaidar mace ɗaya Wadda ta zo ta ba da shaida akan shayarwa irin haka. Wa qala Ibn Abbas: tajuzu shahadatu imra'atin wahidatin fi rada wa yu'khazu yaminuha. Yace ana Abdullahi ibn Abbas ya ce to shi zai wani ɗan ƙari akai, idan ta zo ta yi shaidar kuma sai a rantsar da ita. Ba wai ta shaida kawai ta tafi ba, sai a ce to rantsi, tunda ta rasa wadda za ta taimake ta akan shaidar ko sai ce to rantsi. Shi abin da ya ce kenan. A wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma kaulin shi kenan, za a iya ɗaukan shaidar mace ɗaya kuma a rantsar da ita. Wa qala ba'd ahli al-ilmi, amma wani sashe na ma'abota ilimi suna cewa la tajuzu shahadatu imra'atin wahida hatta yakuna akthar. Ba za a iya ɗaukar shaidar mace ɗaya irin wannan ba har sai idan labarin ya riga ya yaɗu tun kafin a yi abin. Ta faɗa ya cika gari, wannan yana da labari, wannan yana da labari, duk da dai ita kaɗai ce, amma kuma dalilin haka na cewa idan ya yaɗu a gari tun kafin auren, da ba da gaske ba ne yadda ya yaɗu, da an zo an ce ba gaskiya ba ne. To tun da aka ji ta ce na shayar da wance da wane, kuma har yau ba wanda ya fito ce ba gaskiya ba ne, to za a iya yarda kenan, saboda asukutu ridan. Ta faɗa, jama'an gari duk sun yi shiru, iyayen ɗan sun yi shiru ba su musanta ba, iyayen ɗaya sun yi shiru ba su musanta ba. Kaga a kamar ta wata ma'ana kamar ta samu shaidar, amma shaida ce ta shiru wadda ita ma za a iya ɗaukanta a matsayin shaida. To shine suke cewa idan an samu haka to ana iya ɗauka, amma in dai ba haka ba, ba za a ɗauka. Cewa huwa qaulu Shafi'i, shine qaulul Imam Shafi'i akan wannan. Sami'tu al-Jarud yaqul, sami'tu Waki'an yaqul: la tajuzu shahadatu imra'atin wahidatin fi ar-rada'i fil hukmi wa yufariquha fil wara'i. Al-Jarud ya ce ya ji Waki'u yana cewa bai halatta a hukunci a anshi shaidar mace ɗaya a irin wannan mas'alar ba a zartar da hukuncin doka a kai, amma ya halatta mijin da matar su rabu saboda tsantseni, saboda gudun kuma kar a je a faɗa cikin haramci, amma dai ba wai ana nufin za a musu tilas ba. Babu ma ja'a annar rada'ata la tuharrimu illa fi sigari dunal haulaini. Wannan babi yana da masail da yawa a ƙarƙashin shi. Na farko, ya yi magana akan shayarwa, yaushe ne ake itibarinta wadda za ta iya haramtarwa, daga wane gaba ne kuma in ta kai ko da an shayar ba za ta haramtar ba. Sannan ya yi magana a cikin shi akwai fahimtar hukuncin nonon da ba kafa yaro aka yi ya sha ba, tatso shi aka yi aka ba shi ya sha, ko kuma ba daga bakin shi ya sha ba, ɗura masa aka yi ya shiga cikin shi. Duka a cikin wannan babi, wannan hadisan da zai kawo a wannan babin zai mana ishara zuwa ga wannan. Mafi muhimmancin matsalar da ya kamata mu yi magana akan ta a gurguje shine shayarwar babba, wadda wancan satin wani ya yi tambaya akai, wanda na ce masa daman akwai babi da za mu zo wanda zai mana magana akan wannan. Asalin shayarwa, abin da malaman fiqihu, al-Imamu Maliku, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Abu Hanifatan Nu'man da jamhur da da yawa daga sahabbai da dukkan matan manzan Allah banda sai da Aisha, sun tafi akan cewa shayarwa shekara 2 ne. Sun dogara da ayan Alƙur'ani a walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Sai suka ce to wannan shi Qur'ani ya faɗa shekara 2. To duk da haka akan shekara 2n ma suna da wata matsala. Yaron da kan ya cika shekara 2 sai aka ga ya wadaci da nono, za a iya yaye shi, sai aka yaye shi kila shekara 1, shekara 1 da 'yan watanni, ba a kai biyun ba. Daga baya yanzu yayayye ne, ba masha nono ba ne, sai wata mace kuma sai ta bashi nono. Shin za a yi itibarin wannan shayarwar duk da bai cika shekara 2n ba? Za a yi itibarin ta akan cewa a ta haramtar ko ba ta haramtar ba? Wasu malamai, cikinsu akwai al'imam Malik, sai ce in dai an yaye shi ya haƙura da nono, ya iya rayuwa da wani abincin da ba nono ba, Aka ɗau lokaci amma bai batsa shekara 2 ba, sai aka dawo aka sake bashi nono, shi yana ganin nonon nan ba zai haramta ba, ba zai haramtar masa ba. Amma al'imamu Shafi da Abu Hanifa suka ce a'a, matuƙar bai cika shekara 2 ba, to ko yaushe aka yaye shi, inda bai kai shekara 2 ba, kuma a wata mace ta kuma sake bashi nono kafin shekara 2, duk da ba ɗan ba masha nono ba ne, an yaye shi tuni, suna ganin wannan shayarwar za ta haramtar, saboda ai har yanzu yana cikin tsarin yaron da ake shayarwa, kawai wani dalili yasa iyayen shi suka fidda shi. Amma a shari'a muddar da aka bayar ta shine muddar shayarwa, har yanzu yana cikinta. To tunda yana cikinta, to amma fa dalilin su sun dogara da hadisin da za mu karanta a wannan babin, cewa la yuharrimu min ar-rada'ati illa ma fataqal am'a'a, da hadisin Sayyida Aisha da manzan Allah ya ce innar rada'ata minal maja'ati, shi yake haramtarwa. To sai suke ganin in ka ɗauki wancan hadisin, duk yaron da yanzu ya zamana ba nonon nan ba zai iya riƙe shi ba, zai sai ya rayu, yana rayuwa da wani abinci ne har aka yaye shi, ya haƙura da nono ya ci gaba da rayuwa da wani abinci. Da haka yanzu wannan nonon bai sha shi don maganin yunwa ba, kuma da za a bar shi da nonon ma ba zai wadatar da shi ba, sai ya hada da abinci. To sai suke ganin ba zai haramtar ba saboda wannan hadisin. To amma al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Shafi suka ce a matuƙar dai bai kai shekara 2 nan ba, ko ma ya aka yi, in an bashi nono, wannan nonon ya haramtar masa. To amma idan ya kai shekara 2, kamar yadda na faɗa, akwai ƙaulin al'imamu Maliku ana iya ƙarawa a shekara 2 ɗan wani abu kaɗan, ihtiyaɗan. Shekara 2 da wata 1 ma in aka ba yaro nono yana iya haramtarwa. Shekara 2 da wata 2 ɗan wani ƙari yasiri, yasirin da Imam Maliku ya ce a ƙara, malaman mazhaba suna ta magana wata nawa ne, kamar wata nawa, suka ce ko wata 1 aka ƙara yayi. Kenan in ya wuce shekara 2 da wata 1 dan an bashi nono ba zai haramtar ba. Wasu suka ce za a ƙara wata 2, amma Imam Abu Hanifata ya ce a'a, shi yana ganin shekara 2 da wata 6 ne, wata 30 ɗin nan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran akai. To amma wasu malamai suka ce to tunda dai Qur'ani ya ce wa fisaluhu fi amaini, menene dalilin ƙara wasu wata 6? Ai ba wani fuskan ƙarawa. To wannan kenan. To amma mas'alar shayarwar babba da aka ce mazhabar Sayyida Aisha, akwai wani abu mai ɗan iskali a ciki wanda zan magana. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wata rana, hadisin ta ne wannan hadisin da zan karanta, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kanta take faɗa, tace wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai iske ni tare da wani mutum muna magana, sai ya nuna fushin shi. Sai ta ce masa, ya Rasulullah, dan uwana ne fa na shayarwa. Sai annabi ya ce, unzurna man ikhwanukunna fi rada'a, inna rada'ata ko innamar rada'atu min al-maja'a. Yace ku dai ƙara tunani tukuna, ku kula da kyau wane ne dan uwanku na shayarwa. Ku sani fa shayarwar da take haramtarwa ita ce shayarwar da lokacin da aka shayar da yaron yana da buƙatuwa zuwa ga wannan nonon. To shine in an shayar da shi shayarwar ta haramta. Amma duk mutumin da ya wadatu daga nono dan an shayar da shi bai haramtar da shi ba. Ita ta ruwaito hadisin amma ba ta aiki da shi. Don haka har ƙarshen rayuwanta idan tana so wani mutum ya shigo wurinta su gana ko wata mu'amala, to takan sa ‘yar uwarta Ummu Kulthum ko wata daga cikin ‘ya'yan ‘yan uwanta mata su bai ma wannan mutumin nono. Idan Ummu Kulthum ta ba wani mutum nono, to kaga ya zama ɗan Ummu Kulthum. Ummu Kulthum kanwa sai da Aisha ce. Kaga yanzu wannan mutumin ya zama ɗan kanwar Aisha, ya zama muharramin sai da Aisha. Da haka shikenan sai ta yi amfani da wannan damar ta bashi dama yana shigowa wurinta. Ko ɗan ɗan uwanta, ɗan ‘yar uwarta, ‘yan uwanta cikin Sayyidatuna Asma'u ko su Muhammad ko Abdurrahman bin Abi Bakr, ‘ya'yansu mata, sai ta ce ku ba ma wani nono. Menene dalilinta? Ga hadisi. Har wata rana Sayyida Ummu Salama, a wani hadisi da al-Imam Muslim ya ruwaya daga Sayyida Zainab, diyar Sayyida Ummu Salama, amma diyar Sayyida Ummu Salama ce, amma ba diyar manzon Allah ba, Rabiba ce a gidan manzon Allah ita Zainab din. Sai ta ce wata rana Sayyida Ummu Salama ta ce wa Sayyida Aisha, kai, abin da kike yin nan ya kamata ki kula. Yanzu dibuwa ne saurayi matashi maji ƙarfi, kina barin shi yana shigowa wurinki kuna ganawa? Ko mu da muka tsufa ba ma yin haka, ba ma bari irinsu suna shigowa inda muke. Ta ce a'a, ai muharrami na ne, nakan sa a bashi nono, ya zo muharrami na. Sai suka ce mu ban fahimci abin da kika fahimta ɗin nan ba. To amma dalilin ta shine hadisin Sahala, mun yi maganan shi a wancan karan. Hadisin Sahala shine hadisin Abu Huzaifa yana da bawa wanda ya tabannin shi, ana ce masa Salim. Zamanin can kafin ayar batar da tabanni ta sauka, sai ka ɗauki mutum bawa sai ka ce ka mai da shi ɗanka. To yanzu duk hukuncin ɗa da ka haifa yana da wannan tabanni suke ce mar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, ya yi tabannin Zaid ibn Sabit, a Zaid ibn Harithata ko Zaid ibn Harithata. Amma Alqur'ani da ya zo ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Daga yanzu na ɓata tabanni, kowa a kira shi da sunan baban shi. In ba ku san baban iyayensu wato sun zama ƴan uwanku, sun zama barorinku kawai. Fa ikhwanukum wa mawalikum fid din, sai aka mai da su mawali. To Abu Huzaifa yana da bawan da ya tabannin shi, shine Salim. Wannan bawan nashi sai ya zamana yana shiga wajen matar Abu Huzaifa Sahala a matsayin ɗanta, tunda ɗan mijinta ne. Da aka zo da ayan ɓata tabanni, sai Sahala ta zo ta ce wa manzo Allah, to ya za mu yi da ɗanmu Salim? Dan yanzu duk wanda ya san shi ma ya san shi da Salim maula Abu Huzaifa ko maula Abi Huzaifa. To ya za mu yi da ɗanmu Salim? Yana shiga wajenmu, ga ɗakin shi ga ɗaki na, zaman gida ɗaya ya haɗa mu, kuma da ba damuwa ɗana ne tunda ɗan mijina ne. Yanzu an zo an ce ba ɗan mijina ba ne, kenan ba muharramina ba ne. Ya Rasulullah, ina mafita? Sai Annabi ya ce ki je ki shayar da shi nono makwarwa 5, shikenan. Sai ta shayar da shi. To sai da Aisha sai take ɗaukar wannan da girman shi, manzo Allah ya ce ta shayar da shi ya zama ɗanta minar rada'a. To amma waɗanda suka tafi jumhur na malaman fiqh gaba da suka ce wannan nazilatu ainin ne, Annabi ya keɓanci Sahala ne da Salim akan wannan mas'alan su kaɗai, ba za ta yi ta'addi zuwa ga waninsu ba. To wannan shine mas'alar da ke cikin rada'ul kabir. Don haka gaskiyar lamari, a duk mutumin da ya sha nono bayan shekara 2, ƙaulin jamhur, banda sai da Aisha a cikin sahabbai ita kaɗai, duk sahabbai da matan manzo Allah ita kaɗai, sai kuma Dawudu Zahiri, su kuma mun san yadda tsarin mazhaban su daman yake. To su suna ganin cewa duk wanda ya sha nonon mace ko mun shekarar shi nawa, duk tsufan shi ya zama ɗanta kawai. To amma dai kamar yadda nake ta faɗa, ba kaulin jamhur ba ne. A babu ma ja annar rada'ata la tuharrimu illa fi sigari dunal haulain. Babin da zai mana magana cewa shayarwa ba za ta haramta ba, ba za ta haramtar ba sai idan an yi ta ƙasa da shekara 2. Haddathana Qutaybatu haddathana Abu Awana an Hisham bin Urwa an abihi an Fatimata bint al-Munzir an Ummi Salama qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yuharrimu min ar-rada'ati illa ma fataka al-am'a fi ath-thadi wa kana qabla al-fitam. Anan a hadisi gashi da isnadin shi zuwa ga Sayyida Ummu Salama, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce shayarwa ba ta haramtarwa sai idan ta zama a matsayin abin da ya shiga uwar hanji a matsayin abinci kuma aka yi shi lokacin reno. Nan da suka ce fisadi, wasu malamai sun ɗauka wannan cewa fisadi ana nufin sai idan jingina yaron aka yi ya tsotsa, amma da za a tatso a bashi ya wannan ba fisadi ba ne, da haka suna ganin baya haramtawa. To amma da yawan malamai suka ce a'a, ba haka ba ne.
Abinda ake nufi da fisadi ai yana halin reno. Shi ya sanya ma suka ce wannan abin da Annabi ya faɗa kamar fassarar fisadi din ne, wa kana qabla al-fitam. Ma'anan fisadi ana nufin kafin a yaye shi, shi ake nufi. So daga nan ne sai suka ce a in dai ya shiga ciki a wannan muddar, to ko ta wace hanya ya shiga a matsayin abinci ya haramtar, ko a ɗure ta hanci, ko a ɗura ta makogwaro ta baki misali, ko a tatso. Kawai ta matsala ɗaya ce, wasu ka san malaman fiƙo sai a kawo abin da tunanin kama bai zo ba, amma kuma sai ya faru sai ka gane sun share ma hanya tun kan ya zo. Suka ce to misali da za a tatso nonon sai a ƙara mai ruwa a ba yaro ya sha, shi mai matsayin shi? Wasu malamai suka ce tun da an ƙara masa ruwa bai haramtar ba. Wasu kuma suka ce a yana nan a matsayin nono zai haramtar. Wannan shine.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ai afuwa, mun cinye lokacin tambayoyi, amma kuma karatun ne ba a fara da wuri ba. Don haka dai wannan maganganu akan shi dai da lokaci ya ja ba za mu faɗaɗa da yawa ba, abinda muka faɗa baya zai wadatar. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ne hasani ingantacce. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Mafi yawa daga ma'abota ilimi na sahabban manzon Allah da wasun sahabbai, ma'ana almajiransu da wanda suka bi bayansu, da wannan hadisin suke aiki, cewa duk shayarwar da take haramtarwa ita ce wadda aka shayar da yaro kafin yaye. Annar rada'ata la tuharrimu illa ma kana dunal haulaini. Shayarwa ba ta haramtarwa sai idan ƙasa da shekara 2 ne aka yi ta. Wa ma kana ba'dal haulaini alkamilaini fa innahu la yuharrimu shay'an. Duk nonon da mutum ya sha bayan ya wuce shekara 2 cikakku, to bai haramta komai ba. Wannan shine ma alaihi aktharu ahli ilmi min as-sahabati wa ghairihim. Wa Fatimatu bint al-Munzir ibn Zubair bin Awwam hiya mar'atu Hisham bin Urwa. Da yake faɗa mana cewa an Fatima bint al-Munzir an Ummi Salama, sai yake mana bayanin wace ce wannan Fatima din, Fatimatu bint al-Munzir, Munzir ibn Zubair ibn al-Awwam. Kaga ashe jikar Zubair ibn al-Awwam ce kenan, a nasaba jikar manzon Allah ce, saboda sai na Zubair ibn al-Awwam haka suke da Annabi alaihi salatu wasalam, abinda muke cewa dan mace da namiji ko. Safiya mahaifiyar Zubair ibn al-Awwam da sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. To kaga Zubair ibn al-Awwam dan mace da namiji suke da manzon Allah. Sannan kuma har yanzu ita matar Zubair ibn al-Awwam ita ce a Sayyida Asma binti Abi Bakrin, yayar Sayyida Aisha, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan wannan da ce riwayar daga Sayyida Ummu Salama tana da alaƙa da cikin gidan. Jika cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma jika cewa Sayyida Aisha, Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗaya. So ina ga za mu tsaya haka, mu bar sauran lokacin dan tambayoyi.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum assalam, maulana.
Ana maganan shayarwar nan.
Na'am.
To, a ce kaman yarinya ce haka ta ajiye ɗa ko ɗiya, sai ta fita, sai ɗan na kuka. To kuma akwai tsohuwa. Ita ba ta shayarwa, ba ta da ruwan nono a hantsanta. Amma ta ɗauki yaron, ta aza ga nonon. Yaron kuma garin tsotsa sai ya shiru. Shin wannan hukuncin shi ma yana haramtarwa?
To, idan ana da yaƙini ba ta da ruwan nono, bai haramta komai ba. In dai babu ruwan nono, kawai ta bashi fata da ya tsotsa, bai haramta komai ba. Ai wannan ruwan nonon ma fatakal am'a'a shine abin da yake haramtarwa ai. Shi ma kuma kaga mun magana a satin da ya wuce, dan tsotsa biyu ma ba ta haramtarwa misali. So kaga ashe an tabbatar da ruwan nonon ne ake wa, ba wai kawai fatan ya tsotsa ba. So wannan bai haramtar da komai ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, maulana.
Akramakallah, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa a mizani.
Amin, amin.
Akwai tambihi da kai a cikin karatu dangane da abin da ya shafi fahimtar hadisi. Cewa mutane su daina gagganta fahimtar hadisi kawai da kwakwalwarsu.
Gaskiya ne.
Suna tsallake maganganun Magabata akan irin wannan.
magabata.
Wanda wannan kuma shine babban matsalar da muke ciki a yau.
Gaskiya ne.
To sai kuma sai dace an buɗe babin da yake magana akan shayarwa. To shi kuma shayarwa abu ne wanda yake na al'adar Larabawa, amma Musulunci sai ya zo ya gyara musu yadda abin yake. So mu kamar mu wanda muke nan ɓangaren Afirka, ba mu da irin wannan al'adun misali. To zan so malam ya tambihi akan abubuwan da suke na al'ada wanda shari'a ta gyara ma wasu mutane, wanda wannan abin idan ku misali ba ku da irin wannan al'ada, kar ku je ku ce a tun da ya tabbata hadisi sai kuma kun yi misali. Ina so malam ya ɗan ƙara haske akan wannan. Jazakallahu khair.
To a maganan shayarwa ɗin, ko da yake gaskiya ne abin da kuka faɗa, shayarwa ɗabi'ar Larabawa ne. Shi yasa ma ƙalla ma ka samu ɗan da zaka iske mace sama da ɗaya, ko a ce mace ɗaya ce ta shayar da shi, zaka ji wannan ta shayar da shi, wancan ta shayar, saboda wasu dalilai. To amma gaskiya ko da haka akwai wasu yankuna, ban sani ba zan iya cewa ko a zaman ƙauyuka ne ko a zaman da da ake zaman gidan gandu haka, zaka iske mace tana shayarwa, abuyarta ko wadda suke maƙociyarta tana shayarwa, sai su mai da abun ma kamar wani zumunci. Kawai ɗan wance yana kuka, uwar bata kusa, kawai sai ta ɗauke shi ta dungura masa nono. Akwai wannan al'adar. Kenan ashe dole ma mu ma muna da buƙatuwa sosai a san wannan karatun, a bi shi filla filla, a bi shi dalla dalla, dan a gane a haɗarin da ke cikin wannan. Gaskiya mu ma muna da buƙatun shi, duk da cewa ba al'adar ba, akwai guraren da suna da buƙatan wannan karatun matuƙar gaske. Abu na biyu, akwai wata abu da ƙila zan ɗan nabbahar, na san zai ta yawo a ƙwaƙwalan mutane, kuma wasu ma suna ɗaukan irin wannan suna yin maganganu akan rada'ul kabir ɗin nan, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wa Sahala ta shayar da Salim. Sai da Aisha tana umarni wa ‘yan uwanta mata su shayar da wani namiji wanda take so take ɓanta da shi su yi magana. Mutane kwakwalwarsu a yadda suke haka suke tunani. Na ga wasu da suke ta maganganu akan maganar wannan hadisin na Sahala, wannan fajircin, wannan maguzancin, ya za a ce manzan Allah ya umarni da shi, ƙarya aka wa annabi kaza kaza. Hadisin ingantacce ne. Abinda suke zato ƙila sai kwakwalwan nasu ta yi khalti, sai suke ganin shi yayi muni da yawa. To su ɗauke shi a mafi kyawun mahamali mana. Ai abin da za su ɗauka, wannan babban mutumin matan nan za ta buɗe masa nono ne dungura baki ya sha. To su ɗauka ƙila tatso masa ta yi ta bashi ya sha. In an yi haka ba an fita ba? To wannan yana daga abubuwan da mutane ya kamata su yi tunanin shi kafin su shiga suna ta ƙaryata hadisan da suka inganta ko wani abu makamancin haka. Dangane da abin da kai magana a yi ɗan yi tambihi a kai na maganan al'adu, ita al'ada har a wurin shari'a usul fiqi tana da gurbi, al'adatu muhakkama ko? To amma dai abin da muke so a fahimta, shi addini ba yana yakan al'ada ba ne, Yana yaƙan al'adan da ta zo saɓanin koyarwan addini. Amma idan al'adan da mutane suka kafu a kanta ba ta da wani illa, ba ta ci karo da wani asali na daga asalolin addini ba, ala barkatillah. In kuma tana da wasu illoli, to ƙoƙarin da ake yi a yi mata garan bawul. Ƙila akwai wani abu da zaka iske shi al'ada ne a ƙila ƙabilun Yarbawa, nakan ji ana yawan faɗa na kafin a auri mace sai an yi wani zama haka. To kaga wannan al'adan su ce. Na taɓa ji Maulana, abin da yasa kai tsaye ta faɗo ma irin wannan, na taɓa ji Maulana ya yi wata magana ne akai, shi Maulana Prof, sai ce ai abin ɗan gyara kaɗan ne za a musu, tunda wannan mutumin da aka ce ya ɗauki matan nan ya kai gida, ya ba ta ɗaki, sun zauna shekara ɗaya har sai da ta haihu, sannan aka zo aka yi biki. Sai ce to a ɗauka mana kawai wannan aure ne, tunda bata bar gidan iyayenta ba sai da izinin alwalai, jama'a gari sun zama shaidu. Da haka in ka kalla a auren kawai siga da sadaki ne babu. To a ɗan gyara musu mana, sai a ce to yanzu duk ɗan da aka haifa bayan wannan, an haife shi bayan auren da aka ajjala sadakin shi ne, aka jinkirta sadakin, don haka ɗan ya zama cikakken ɗa, yana da gado. Da a zo a ta shegantar musu da 'ya'ya a bisa wata al'ada, to a yi wa al'adar gyara mana ta yi daidai da musulunci. To haka ina kira ga dukkanin masu al'adu irin wannan su yi ƙoƙari su yi wa al'adun nasu garan bawul, su za dawo daidai da musulunci. In sun yi haka, musulunci bai yaƙi al'ada cewa sai an kore ta ba, tunda ai akwai abubuwa da yawa da musulunci iske Laraba suna yi a matsayin al'ada, ya kuma musu garan bawul ya mai da su addini. Wasu kuma ma bai musu garan bawul ɗin komai ba, da ba su ci karo da musulunci ba, kawai sai ya bar su a cikin musulunci ana yi ba tare da an wannan ba. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
A lokaci to tambaya in bai da tsawo shikenan, da kanka sai mu
Yawa, Ok, to dama tambaya ta shi wannan bawan da ake cewa Aisha, Nana Aisha ta ce a shayar da shi.
Na'am.
Wannan bawan da ake magana a kan shi cewa a shayar da shi. Shi ina tambaya shi da girmansa shekara nawa ne, ko a shekara nawa ne yake a wannan lokacin aka ce a shayar da shi?
Da girman shi, akramakallah. Da girman shi sosai.
Oh.
Babban mutum ne. Eh, amma kar ka yi fahimtar waccan, shi yasa ai ne maza na gyara na ce a ɗauke shi da kyakkyawan mamali, kar a ɗauka nono ta buɗe masa kawai ya dungura baki ya sha ko da ta yuyu ta tsomai ta yi ta zuwa a wani mazubi aka bashi ya sha, tunda shi ma yana haramtarwa.
To dama
Muhallin dai abin da ke haramtarwa shine wannan ruwan nonon kawai. Eh, to shine mu ɗauka haka kawai.
Masha Allah.
Eh, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين، وصل على سيدنا محمد في الاخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.